Da Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu, wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu, wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi dikirin tsikar imanin mu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari, haƙuri ba kamar mai yin haƙuri. Daga
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha inna lillahi. Inna lillahi wa inna
Ina wayata? Ina wayata? Ina wayata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina wayata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ah, wayo Allah na. Ah, wayo Allah kaina, wayo Allah. Wayo Allah kaina, wayo Allah kaina.
Wani wayata?
Inna lillahi wa inna. Ga wayarka. Ga wayarka, ga wayarka. La ilaha illallah. Ga wayarka.
Ya isa, ya isa, ya isa. Inda ya bani wayata. Wayata rayuwata ya bani wayata. Alhamdulillah ni wayata ta fito. Da shi da Allah, Allah gyara masa halinsa.
Wayo kaina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Assalamu alaikum.
Abba, sannu da dawowa.
Anisa.
Na'am.
Allah dai yi albarka kin ji. Wallahi duk lokacin da na shigo na ji kina karatun nan, daɗi nake ji a zuciyata.
Na gode Abba.
Sannu yawwa.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. A'a kar ki tashi, zauna kawai. A'a, ai ko ni ne na zo na shigo na ga kina karatu dole zan baki waje.
Amma dai ai na san ka dawo a gajiye.
To babu damuwa, ai da kin bari nan ma ya ishe ni. Eh, a'a nan ma ya ishe ni. Babu komai.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya. Kai. Yawwa to shiga da shi. Allah ya albarka ko? Allah na gode maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rashin imani ne malam. Kowa za a bar mutum kamar dabba, kamar kaza a cikin wannan jinin. Malam, dan Allah me ya samu wannan mutumin ne? Ke yanda aka yi masa rashin imani, aka tafi aka bar shi kuma kamar wata akuya a yashi.
Malam, da ka san abin da wannan ya aikata, da baka jefi mutane da wannan Abin kalaman naka ba.
To ai ko me ya aikata ya cancanta a kai shi asibiti.
Haba, me amfanin irin waɗannan a cikin al'umma? Ya kamata a bar shi ya ƙarisa a jefar da shi a bola. Yara yanzu ba su da tarbiyya.
A'a dakata. Malam, tarbiyya fa daban, shirya daban. Domin kana iya ƙoƙari ka wa ɗanka tarbiyya iya ƙoƙarinka, kuma daga ƙarshe gaba ɗaya al'amuransa ya lalace. Shi yasa aka ce tarbiyya tana hannun Ubangiji, kai dai kai iya ƙoƙarinka.
Haka ne, ni dai bana fata ɗana ya zame ɗan ƙwace ko ɗan fashi da makami, bana fata. Allah ya kiyaye.
To in ya lalace ya za ka yi? Kai ma Allah zai iya jarrabanka da haka. Kana so ka gaya min cewa abin da yake nan fashi da makam?
Eh, irin abin da ya yi kenan, mutane suka biyo shi suka kama shi suka mar rajamu suka zub da shi a nan gurin.
Duk da haka ya kamata a ce an kai shi asibiti, ba wai a bar shi haka ba. Saboda haka a taimaka a yi aikin ladan nan.
To, wannan kuma imaninka ne.
Malam Bala, Ko kuɗin suka raina ne?
Alhaji. Ba na jin haka, kawai dai suna da taurin kai.
Ba wani mutum mai taurin kai matuƙar kuɗi ya gifta ma. Ka fa san an ce kowa yana da farashi.
Hakan ake cewa.
Ba faɗa kawai aka yi ba fa, hakan ma yake, sai dai kawai a ce ba a san farashin mutum ba. Amma ba wanda ba za su iya siyansa da kuɗi ba.
To, haka ne.
Ko nawa ne zan ƙara don ganin burin Sulaihat ya cika.
To shi kenan, sai a ƙara musu magani. Ni tsoro na shugaba a wannan sabgar, saboda mutumin nan ya da taurin kai, da mutanen farko ne ta wahala ya musulunta.
Shi ma yana da farashi.
Sai dai kuma ita yarinyar kaman za a sha wahala kafin ta gamsu.
A ninka, a sake ninkawa.
A ninka, a ninka kuma dode ya kama 600,000 kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya dai talle? Ni na ganka kana tono rawa, me yake faruwa haka?
Kamar na san ka, kamar mun taɓa haɗuwa da kai a sama jannati.
Ni ka sani a sama jannati? Ka dai tunani a ƙasa jannati ka sani. In fa za ka tuna ƙofar gidanku muka taɓa haɗuwa da kai.
Ai gidanmu yana sama ta ɗaya, yanzu ne muka koma zama a sama ta biyu.
Kana magana gidanku, ga gidan naku can a bayan layi? Ko ka manta gidan naku ne?
To tsani na hau ko a jirgi aka kawo ni ƙasa ne.
To, yanzu dai na ga da kafafunka kake tafiya. Kai kuma ka ce a sama jannati kake.
Ƙafafun na su ne suke kallon sama?
To kawai ni abin da za a yi talle, kawai ka bari in ka da hayyacin ka ma yi wannan magana, dan ni wannan magana ba zan iya ba. Za mu yi magana in ka da hayyacin naka. Ko?
Assalamu alaikum.
Amin. Wa alaikum assalam.
Mam Bala ko?
Haka yake. Sunan kenan.
Alhamdulillah.
Lafiya kalau.
Sanda zuwa.
An gode wa Allah.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Madalla. Allah sarki, Allah sarki Mam Bala. Wallahi sai dai mu taya ku da addu'a, amma kuna ƙoƙari matuƙa da yaranmu.
Amin. Na zo maka ne da wata magana mai muhimmanci matuƙa.
To, ina jin ka malam.
A wannan gasa ta Kur'ani ta sa Anisa, lokaci ya ƙurato, amma har yanzu ba ku motsa ba.
Haba malam, haba Mam Bala. Wallahi ban yi tsammanin wannan magana ta fito daga bakinka ba. Mu muna nan muna ta ƙoƙarin yaya za a yi mu haɗa kuɗin da yarinya ta nema na wannan tafiya. Kai kuma sai ka zo da wannan magana?
To, kada a rasa wannan dama. Shi ne na zo ni na shawarce ka, ka gaya mata ko za ku janye a samu wata a saka a wannan gurbi. Malli Ruwanu, an kusa rufewa fa.
To, ai kusa rufewar aka yi, ba wai rufewa aka yi ba.
To ni da na so ne a yi komai ba sai lokaci ya ƙure ba.
To sai ka bari ka gani har zuwa ranar da za a rufe. In muka kasa biya shine za ka yi magana.
Malli Ruwanu, leƙa. Ka gani?
Eh.
Kuɗi ne maƙudai sun kai ₦500,000, kuma naka ne. Matuƙar za ka amince ka sai da burin Anisa.
To ai duk da musabaƙar dama ana yi don abin duniya ne. Wannan kuɗin sun yi kaɗan in sayar da burin Anisa. Sun yi kaɗan.
Nawa ne za su isa ka sai da burin Anisa?
Duk duniya bari in gaya maka babu wanda zai iya biyan farashin burin ‘yata Anisa.
Da alama ba ka da farashi kuma ba ka rabu a duniya.
Ni ko ni ke da farashi, tunda ba wani abu a duniyan nan da zan iya sadaukar da shi akan farin cikin ‘yata. Don haka roƙon da nake yi maka akan wannan maganar, kada ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Don Allah.
Lallai wannan mutumin a haka zai ƙare a cikin talauci, zama a cikin gidan haya, ga arziki kana ƙi. Ha!
Ka yi ƙoƙari da ka kawo shi asibiti.
Likita, ai abin da ya kamata na yi ne kuma na yi shi.
An samu 'yan uwansa ne?
Wallahi har yanzu ba a same su ba.
Ya farfaɗo, sai dai ya farfaɗo da matsala.
Wace irin matsala kenan?
Jini ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsa. So wani lokutan zai na misbehaving, zai iya manta abubuwan da suka faru da shi. Za a iya ganin shi ƙalau yanzu, amma an jima za a iya samun saɓanin haka.
Yanzu likita kana nufin cewa duk wani abubuwansa zai iya manta da su, zai iya manta waye shi ma?
Ina ga tunda an yi ya ƙoƙari a kansa, kuma ma mun yi ƙoƙari mun amshe shi har mun yi saving ɗin rayuwarsa. Abin da ya kamata shine ka je ka sanar da 'yan sanda, su kuma sai su ɗora a inda aka tsaya.
To shikenan, ba matsala, bari zan je.
Baba, lafiya kuwa?
To, Anisa, na je neman kuɗi saboda buƙatun da muka ayyana, amma ban samu ba abin da na samu.
Baba, ina ganin zuwa Saudiyan nan baya daga cikin ƙaddarar rayuwata. Tunda abin haka ya kasance kawai a haƙura mana.
Abubuwa ne suka ci kurkuɗe, Anisa. Wallahi duk inda ka je neman abu sai ka ga mutumin da ka je nema a wajen shi, shi ma buƙata yake yi, so yake shi ma ya samu. Malam Bala ya kawo mana wasu kuɗaɗe. To amma kuɗin kawai za mu iya biyan buƙatunmu ne da abincin da za mu ci, ba zai iya biyan kuɗin da kike da babban buri a kan shi ba.
Baba, ina ganin kawai mu haƙura mu karɓa. Ai, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Shi kenan.
Illallah, wayo Allah na. Illallah, wayo Allah kaina, wayo Allah.
Mata. Salamu alaikum ‘yan mata. Ya magana nake fa. ‘Yan mata. Awa baiwa Allah, ina ta magana kin mun shiru. Za ki ji kuma wani uzurin da zo da shi ki dan za ki saurare ni ki zai ce miki ba. ‘Yan mata. Ya ina ta magana haka kin mun shiru. Idan za ki ji me zan ce miki wannan Allah. Haba ‘yan mata.
Bravo.
Magana nake fa. A.
Ya baka ji ba mana.
Talle.
Ya gari.
Ya da mun gurin ka zan.
Yawa kake ko wannan kanwa abokin mu ce ba.
A haba da Allah.
Ita ce mana ƴar gidan Malam Isan nan.
Wai dama ita ce ta girma haka?
Ita ce mana.
Gaskiya gidan ya mace ba wahala.
Dama ina so in ganka, ina so mu magana da kai. Bravo. Wannan biye-biyen matan da sauransu kamata ya duk ka daina shi. Kaga wannan ƙannen mu ne da sauransu ko ba haka ba? Kar ka manta abin da ya faru baya na fyaɗen da kuka yi wannan yarinyar. Yanzu banda Allah ya sa ka bar gari, da ba wannan magana ake ba. Da tun yanzu kana farza shekara 25 ake ɗaura mai wannan sabgar ba. Sannan na ji daɗi da ka ce min eh ka daina wannan sabgogin ƙwace da wani fashi da sauransu. To magana wannan kuɗin ba ƙona su ya kamata kai ba. Gidan marayu ya kamata mu je mu kai su, ni kaina ba zan ci ko ₦5 a kuɗin nan ba.
Ni ma ba zan ci ba. Saboda haka case close. Ka san baka taɓa ban shawara na ki ɗauka ba. Don Allah yadda wannan abin ya zo ƙarshe. In dai haka ne kakka damu ba damu.
Inda kake burge ni kenan Bravo. Daɗi na da kai akwai ɗaukar shawara.
Kakka damu AK. Don Allah yadda an wuce.
Na gode abokina.
Allah ya haɗa ni da kai tsoho, ido na idonka, sai ka yi nadamar nuna ni da kai, sai na saka ka a wahalar da baka taɓa tunanin za ka shige ta ba. A ranar da baka nuna ni ba, da tuni shi kenan kana can kana rayuwarka, ni ma ina can ina rayuwata. So za ka tabbatar da cewa ka nuna ni ka sa ni a cikin wahala. Kuma a dalilin hakan zan saka maka ciwon da har ka mutu ba za ka warke ba. Ɗan samari,
Na'am.
wani nake nema.
Wa kenan?
Akwai wani tsoho da yake yawan wucewa ta wannan layin akan keke.
To, bawan Allah, ai tsofaffin da suke biyowa ta wannan layin da keke, Allah ya musu yawa, ba zan iya gane kowanne ne ba.
Kamar wane lokaci ne suke wucewa?
A'a, to yi, bawan Allah lafiya kuwa?
Babu ruwanka.
To, magana ta yi ta gaskiya, shi zama busy a nan layin kamawa take. In dai cinkoso ne kamawa yake, ɗan wani abu kalilan ne zai janyo cinkosa. Ɗan wani abu kalila, amma ba zan ce ma wai ga lokacin da zai cinkoso ba, ban sani ba. Saboda haka ni dai na baka lafiya. Baka lafiya.
To ai shi kenan zan tari yamma. Ƙila a wannan lokacin mutane sun fara kici-kicin dawowa gida. Wataƙila ne ka tari da shi. Dole na haɗa shi da ƙaddararsa.
Daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, Daga Allah ne, daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi dikirin tsikar imanin mu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga Allah.